Bakin zaren da yake hana mu zaman lafiya. Wannan ina ganin shine mafita a Najeriya, ba magana ta cewa duk wani abu a ɗorawa shugaban ƙasa ba. Wani abin haƙƙinmu ne.
To amma Waccan mataki da ita waccan kotu ta ɗauka akan a saki Muhammadu Bazoum a kuma mai da shi kan karagar mulkinsa.
ba shugaban ƙasa ba.
Su suna maganar cewar fa su suke da ɗaki kuma su suka san daidai inda yake yin yoyo a cikin wannan ɗaki. Akwai matsaloli da suke ganin cewar ana fuskanta a ciki na ta'addanci a wannan ƙasa, wanda suke zargin yana da hannu ko kuma wasu magoya bayansa su ne suke tayar da waccan ƙayar bayan. Sakinsa ba zai iya zamowa haɗari ga ci gaba ko kuma ta ɗorewar ita wannan ƙasa ta Nijar ba?
Ta idan ka ɗauka kai maganar wannan, za ka ga cewa watan kashin kaji suke so su shafa Bazoum. Ai babu waɗanda suka haddasa rashin zaman lafiya a Nijar illa waɗannan sojojin. Domin za ga lokacin Bazoum an samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma an samu ya ziyarci ɓangare daban-daban tun daga ƙauye har ya zuwa birni. Sannan ya zo ya ce ya kamata mu kafa wata ma'aikata wacce za ta lura da waɗannan 'yan Nijar da suke irin wannan ta'addanci. Mu zo mu zauna da su, meye yasa suke yi, meye dalili. Kaga daga nan da ya kafa wannan ma'aikata, akwai yara matasa sama da mutum 800 'yan ta'adda wannan ya ajiye su, ake tirenantar da su, a komo da su akan hanya don su mori rayuwarsu, sannan kuma su nuna kishin ƙasarsu. Amma wannan lalataccen sojan ina zuwa gaba ɗaya sai tarwatsa wannan kwamiti da aka yi, ya sake su gaba ɗaya. To kaga tunda ya sake su, dama 'yan ta'adda ne, don haka za su ci gaba da ta'addanci. Kaga kenan tsakanin Bazoum da shi wannan sojan, waye yake son ta'addanci? Amsar shi ne sojan shi yake son ta'addanci, domin an tara 'yan ta'addanci don a sulhunta su su zama mutane, shi kuma izo isa ke su ya tarwatsa su. Wannan Bazoum ne ya haɗa su domin a samu zaman lafiya a Nijar. An samu zaman lafiya, an samu ci gaba a Nijar a ƙarƙashin gwamnatin Bazoum. Don haka mafi sauƙi yanzu dole ne su saki Bazoum, ko suna so ko ba sa so. Ka san wannan kotun idan ta yanke hukunci ba za ka yi appeal ba, kuma su suka kai wannan kara.
To ba a appeal ita kotun?
Ba a appeal, ba a appeal da ta sama da ita, sai dai kawai ka bi, idan ka bi ka tsira. Kuma sannan alƙalin yana da wata fawa da zai ce watan sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya su shigo cikin Nijar. Ina da wannan fawa, in ya faɗa sai an yi. Sannan in ya sake ba da umarnin ice sojojin ECOWAS su shirya su fitar da wannan soja da ƙarfin tsiya, a wannan alƙalin in ya faɗa shi kenan ta zauna. To yanzu muna jiran watan umarni da wannan mai girma alƙalin kotun ECOWAS zai ba da umarni a yi wa waɗannan sojoji, kuma dole a gama da su.
Kusan fa mako 2 kenan fa da yin hukuncin nan.
A'a.
Amma har yau an kasa samun aiwatar da shi.
Ai ka san duk wani abu da ka sani kana ba ɗan adam dama, ko da mai laifi ne, kana ba shi dama ya kare kansa ko ya ɗauki wata shawarar ce za ta zama alheri ga ƙasa da al'ummar ƙasa da kuma shi kansa. Shi yasa dole a ba su wannan dama ko da ta wata ɗaya ce. Amma idan sun ƙi, to in kunne ya ji jiki ya
Wai kana nufin ja ga baya da rago da ake cewa ba tsoro bane ba, shirin da aka ji kowane ɓangare ya yi, akwai nan gaba wani abu da zai biyo baya idan har ba a yi a wancan?
Akwai abubuwa da za su biyo baya na rashin jin daɗi ga su waɗannan sojojin, domin dole i biyo baya. Wajibi ne su saki Bazoum, wajibi ne su saki iyalinsa, wajibi ne su saki sauran ministoci da suka kama na Bazoum. Wannan ai ba wani abu bane illa kama karya irin ta soja. Shi yasa kaga ba a son mulkin soja. Ballantana wannan sojan daƙiƙin soja wanda bai da basira, bai da hankali, bai da tunani, baya kishin 'yan Nijar kuma baya kishin ƙasar Nijar. Wannan wajibi ne al'ummar duniya su zama haka. Yanzu duk wannan masifa da mutanen Nijar suka shiga, shi shi kaɗai ne fa ijefa su. Dama an ce fitina tana kwance, duk wannan itashe ta kuma Allah ya la'ance shi. To shi wannan soja ya zama la'ananne domin shi ya tada wannan fitina. Duk bala'in da mutanen Nijar suke ciki na yunwa da rashin lafiya da komai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da abinci da magunguna da komai, ice ba za su karɓa ba. To kaga wannan me yake nufi? Ina nufin yunwa ta kashe mutanen Nijar, babu abin da ya shafe shi inda zai yi mulki. Sannan ya zo wasu matattun ƙasashe da Burkina da Mali da ita kanta Nijar wasu sun haɗa kai. To in kun haɗa kai ya za ku yi? Ba abin da kuka isa ku yi gaba ɗayanku.
Domin kowanne fitina a cikin gidansa nema take ta cinye ƙasar gabaki ɗaya. Kullum kaji an kashe mutane a Burkina, kaji an kashe mutane a Mali, kaji an kashe mutane a Nijar, amma ba abin da idame su, magana ce ta mulkin su. To don haka haƙƙi kuma bibiya yake yi. Duk wanda ya haddasa fitina, to fitina za ta ƙare a kansa, fitina za ta ƙare a kan wannan sojan, kuma duk masifar da yake nema mutanen Nijar da suka tsunduma a ciki za ta ƙare a kansa. Yanzu mai laifi an kawo abinci, abinci suna da buƙatar abinci, suna da buƙatar magunguna, ka ce ba za a karɓa ba. Kaga wannan ƙiyayya ce ga mutanen Nijar, ƙiyayya ce ga ƙasar Nijar. Amma don haka ina tabbatar maka wannan sojan zai ɗanɗana kudarsa, kuma Bazoum dole isike shi ko yana so ko baya so.
To idan suka ɗau matakin ficewa daga ita ƙungiyar, tunda zaɓin ƙasa ne ya shiga ƙungiya ko kuma ya ce baya buƙata ba.
To amma yanzu wannan jambal kalam ai ba yanzu ta kamata su shiga ba, su fita ba. Tun ana zaman lafiya sai su ce sun fita, amma yanzu matsin lamba ne isa suka ce za su fita saboda taƙi da su. Kuma ko sun matsa lamba yanzu, wallahi abin da ECOWAS za ta yi ba za ta fasa ba. Kuma muna kiran Ahmad Bola Tinubu kada ya kuskura maganganun mutane ko wasu sarakuna ko wasu malamai na arewa ko da sauran dangin mutanen arewa ije i buɗe boda. In ya buɗe boda, masifar da za ta faru sai ta fi ta wannan. Kuma a matsayinsa na shugaban ƙasa shi za a ɗora a ce shi dan ɗan yamma ne ba ɗan arewa ba ne. Ka san mutanenmu akwai watan wani irin al'ada da muke da ita. Ko yaya abu ya faru sai a ce ɗan arewa, amma ga Buhari abubuwa sun faru da yawa a ƙarƙashinsa kuma ɗan arewa ne. Wa ifi Buhari zama ɗan arewa? Wannan yake kusan shi yana da dangantaka ma da mutanen Nijar ɗin. Amma kaga yanzu abin da yake faruwa yanzu, Ahmad Bola Tinubu bai fi wata 7 ba, amma yanzu duk wata masifa ta arewa da rashin zaman lafiya an ɗauka an ɗora Ahmad Bola Tinubu. Kaga wannan ƙabilanci kenan. Kuma mutuƙar Najeriya za ta zama da tabbatar da ƙabilanci, to ina gama ba za mu ci gaba ba.
To amma magana ake yi akan tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma ya.